Amarya, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Zaman lafiya wallahi. Ai haka ake so. Allah ya kani 'yan baya.
Ka ce amarya ta ƙara su.
Wallahi mun ƙara so.
Wannan ai ƙanina ne.
Ka ce an kawo mana amaryar.
Malam, kamar ya an kawo muku amarya?
To ai amarya ta ce.
Masha Allah.
Wannan ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya ni da shi.
To uwar kuma sai ka ajiye mara hankali a cikin gida kai
Kai.
A ba shi da matsala komai, ba shi da matsala komai.
a ka amarya. Kaga kuma makamin da yake hannunsa sai mu ba da uwar mu gaskiya ba zai yiwu ba.
Ba abin da zai muku, Ba abin da zai muku.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Na rantse da girman Allah wannan amarya ta ce.
To sai da safe. Ki ƙarasa.
Ban gane amarya ka ba.
Sai da safe.
Mu dai mun kaki, Allah ya tsare.
Da Allah saurara, ka firgita.
Kai. Na rantse da girman Allah amarya ta ce.
To ga Muka kawo.
Amarya, sai da safe. Sai da safe. Sai da safe.
Bar mana.
Amarya ta! Wayo!
Dan girman Allah.
La ilaha illallah wa inna ilaihi. Kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, ban Allah.
Kai, uban wace ka kalle ni?
Ban Allah, ni ba kallon ka ne ba, Allah.
Kai, ƙarya nake ma to? To sai mun abinci.
To wallahi ba Allah, ba ni da kuɗi ni ma, ganin na a zaune nake gurin nan ina ta kai ta kai tun safe ba abin da nake.
Me za ka yi wa ƙarya?
Wallahi ba ƙarya ne ba.
Bari in ara ma kuɗin. Sai ka bani in siya, sai ka biya ni kuɗi na.
To ban Allah, kana da kuɗi?
Eh, ina da su.
Allahu akbar. Dan wana. Ah, jama'a.
Guduwa kai. Ya ina nan.
Wai a ƙasar mu Najeriya, a nan Najeriya, kai dai ka san ɗan Najeriya ne, me kaci? Wai a ƙasar mu Najeriya ake independent. A nan Najeriya ake independent, dan girman Allah kai ma kai da Me za ka je kai a wajen independent?
Are very stupid.
Yawwa. Ai ku ɗan uwana ne. Wallahi ku ɗan uwana ne, musamman ma ni. Mun fi saba da wannan. Sako aka bani in baka. Wai a ƙasar mu Najeriya, a nan Najeriya, kai dai ka san ɗan Najeriya ne, me kaci? Wai a ƙasar mu Najeriya ake independent. A nan Najeriya ake independent, dan girman Allah kai ma kai da Me za ka je kai a wajen independent?
Are very stupid.
Kai da kake mai hankali, na san kana jina. Jimina, me za a yi da wani independent? Ka ba su shawara su daina. Me suka ci har da suke wani murnar samun yancin ƙasa? Ba fa abin da suka ci, su ma fama suke da rayuwa. Kawai manyan ƙasa muke nemowa yancin, su muke ƙara girma a ƙasa. Amma mu fa, kai ma dusa kake so amma baka ci ba. Tun daga gari ya waye ka kai me ka ci? Ni kaina nan ciki na ƙugi yake yi, ba abin da na ci. Ato, da naira 150 ta isa mu ci mu koshi da safe, mu kai har dare, amma yanzu 1,500 ba. Yauwa, me za ka ba su shawara kawai, kar su yi independent ɗin nan ba. Wallahi kar su yi. Ba za ka bayar ba? To, na ji, mu gaisa.
Jesus!
Yawwa, kaga, zo da Allah. Da Allah gidan nan za ka shiga wannan ce a bawa mai gidan.
Mai gidan.
Eh. Na gode, kaji?
Yana ina? Inna lillahi.
A nan wajen ya bani.
Ya tafi kuma da ya baka kayan?
A nan ne na bar shi, na ga ya tafi.
To, kai.
Nan wajen ya bani ya ce in shigar da su.
Allah Allah ne. Allah baya raba duniya da mutanen kirki. Allah na san wannan kai ka turo shi ya kawo min kayan nan. Allah na gode ma. Kai, amma gaskiya na ji daɗi yaro. Na gode, ban da wani canji da na baka kai ma ka ɗan sha Allah.
Ka bar shi kawai.
To, na gode.
Jamilu.
A Nura. Ina kwanan mu?
Ba gajiya.
Tashi lafiya?
Jamilu.
Eh?
Duk abin da kai na gani. Wato Jamilu, abin da kai ya mutuƙar burge ni. Amma kana ganin ba cutar kai, ina ganin ka fa. Ka je ka ciyo bashi. Ka je kanti ka siyo kayan abinci ka kawo wannan gidan. Ina biye da kai a baya.
To Nura, in banda abinka, ni abin da ya sa na ce bashi ne, ina da yaƙinin in na fita zan iya samun kuɗin da zan zo in biya wannan bashin. Shi kuma baka duba ba Allah dan Allah. Ina ba ka da yaƙinin yana da ma abin da zai ci a gidansa. Yanzu ka duba farin cikin da yake dan Allah da Allah.
Gaskiya ne. To wannan abin naka ya burge ni. Amma kai ka so ka dinga irin wannan taimakon ba tare da mutane ko sun sani ba. Sai ya ba maka.
Idan alheri ya zama hanyar neman suna, ai ya zama ba alheri kenan, ya zama kasuwanci kenan. In za ka yi abu ka yi dan Allah, Allah ya gani ya ji daɗi shi ne.
Gaskiya ne. Man Jamilu, na ɗauki darasi daga gurinka. Insha Allah ni ma kuma zan dage wajen yin alheri ba tare da kowa ya sani ba.
Masha Allah.